والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 6 ga watan Safar, hijira 1448, 21 ga watan 7, 2026. Za mu ci gaba da karatun Muwatta Malik rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi darasi na 79, babu ma ja'a fi qada'i Ramadana wal kaffarat. Babun da ya zo cikin ranko na watan Ramadana da kuma azumin da ake domin kafara. Wato azumi wani irin ibada ce mai daraja, wata irin ibada ce mai girma, wata irin ibada ce da take nuna mutumin da yake yin ta ba munafiki ba ne. Domin munafiki baya yin abu a ɓoye, shi kuma azumi ibada ce ɓoyayya. Da za ka sha ruwa ko ka ci abinci a ɓoye, ba wanda zai gani. Da haka ba wanda yake gane mai azumi sai Allah. Shi yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzibi. Azumi nawa ne, ni nake sakamako da azumi, kamar da ya zo cin alhadisul qudsi. Sannan za mu ga azumi ya nau'anta nau'i daban-daban. Azumi akwai na wajibi, azumi akwai ma na haramun, azumi akwai na makaruhi, azumi akwai na mustahabbi, azumi akwai na ja'izi. To duk ibadar da za a ce ta shiga cikin al'ahkamu takalifiyya guda biyar, ta nuna ibada ce da musulunci yake bata kulawa. Sannan azumi yakan iya zama ka yi shi kawai don Allah ya baka lada, kuma azumi yakan iya zama ka yi shi domin ya zame maka magani da kariya da garkuwa, kuma azumi kana iya yin sa ya zame maka kafara bisa wasu laifuffuka da aikata. Shi yasa a wasu laifuffukan sai ka ji Allah ya ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsat ma tud'imuna aw kiswatu aw tahriru raqaba, fa man lam yajid fa siyamu salasata ayyam, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. So haka kun ga ashe azumi yakan iya zama kafara daga wasu laifuffuka da mutum ya aikata, ko su zama ciko ga wata ibada, kamar yadda yake a tamattu'i. Mutum zai yi bakwai, ya uku, ya bakwai, ko tilka asharatun kamila, kaga zai zama kafara. To saboda haka azumi yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa malamai suke cewa ibadatun makhsusa fi zamanin makhsusin bi shuruɗin makhsusa. Suka ce ibada ce keɓantacciya da ake yin ta a wani lokaci keɓantacce da kuma wasu sharuɗa keɓantattu. Babu ma ja fi qada'i Ramadan, babun da ya zo a cikin ranko, biyan bashi na Ramadana ga wanda ya sha Ramadana. Mun faɗi dalilai a can baya in ba manta ba, mutum 12 da suke da uzuri su sha azumi. Wasu daga cikin 12 nan za su rama azumin, wasu daga cikin 12 nan za su ciyar a bakacin azumin, wasu daga cikin 12 nan ba za su ciyar ba, ba za su rama ba, ko ba su yi alhaki ba. Muka ce huɗu daga ciki mata ne. Mace mai al'ada wacce jinin al'ada yake zuba za ta sha azumi, za ta rama. Mace da take jinin biki za ta sha azumi, za ta rama. Macen da take da ciki, cikin zai hana ta yin azumi, za ta sha, za ta rama. Macen da take shayarwa, shayarwa ta hana ta yin azumi, za ta sha, ita ma za ta rama. Kun ga an samu mata huɗu. To akwai mara lafiya da matafiyi. Matafiyi zai sha azumi saboda tafiya irama. Mara lafiya zai sha azumi saboda rashin lafiya, in ya warke ya rama. Kun ga an samo shida. Ga mahaukaci, ga yaro. Kaga shi yaro ba zai azumi ba saboda bai hau kansa ba. Akwai sharaɗi ɗaya da bai cika ba, shine hankali, balaga. Shi ko mahaukaci ya balaga ko bai da hankali, kaga shi ko bai cika sharaɗi na ɗaya ba. Don ba za a ɗora maka alƙalamin rubutun alhaki ba sai idan ka zamo aƙilun baligun, aƙil balig. To shi yaro ba balig ba ne, shi ko mahaukaci ba aƙil ba ne. Kaga azumi ya sauka akan yaro saboda dalilin rashin balaga, ya sauka akan mahaukaci saboda dalilin rashin hankali. Kun ga aka saka su a cikin wancan jerin, an samo takwas kenan, ko? Ga mai al'ada, Ga mai jinin biki, ga mai cikin da ya hana ta azumi, ga mai shawo da ta hana ta azumi, ga matafi, ga mara lafiya, shida, ga mahaukaci, ga yaro, takwas. Ko? To ga tsoho, tsoho wanda shekaru suka hana shi yin azumi, ya tsufa sosai, ya tafi irin 100 da wani abin nan. Kaga wani in hankalinsa ma bai gushe ba kenan. In ko yana cin hayyacinsa, saboda tsufa ba zai iya ɗaukan awa 13 bai ci komai ba, bai ci goro ba, bai sha kunu ba, bai sha koko ba, ba zai yi ba, sai ya jigata. Zan haka aka ɗauke masa azumi, in ba zai iya ba saboda wannan shekaru, sai ya dinga ciyarwa. Kun ga akwai kuma irin mai ciwon yunwa ko ƙishirwa. Wani za ka ga cewa yana da ulcer mai tsananin da ba zai iya ɗaukan lokaci bai ci wani abu ba. Wani yana da larurar ƙishirwan da ba zai iya ɗaukan lokaci mai tsawo bai sha wani abu ba. To wannan saboda larurarsa ta buƙatar ya sha wani abu duk bayan awa 1, ko an bashi magani duk bayan awa 2 ya sha, ko kuma an bashi wani abinci duk lokaci kaza ya sha, likita ya tabbatar in baya cin wannan abin duk bayan awa 1 ko 2 ko 3 zai jigata ko zai nakasa ko zai halaka. To ko musulunci yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikum al usra, saboda sauƙin musulunci sai ya janye masa azumi. Sannan akwai mai ciwon farfadiya. Wani zaka ga Allah ya jarabce shi da yana tafiya sai kaga wuf ya faɗi, ya faɗi. To a cikin sahabbai ma an samu masu irin wannan larura. Ga wata sahabiya ai da Abdullahi dan Abbas yake gaya wa almajiransa, mai son ya ga ya aljanna ya kalli waccan bakar matar. Ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ta ce, ya Rasulullah, ina da farfadiya, ina da ciwon farfadiya, ka roƙa min Allah iyaye min. Sai ce, ko kuma roƙa Allah ya baki aljanna? Ta ce, eh to na fi son aljanna, amma ka roƙa min Allah ko da wannan larura ta same ni na faɗi, to kada a ga tsiraici na. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata, daga nan sai ta daina ciwon, kuma ga aljanna kuma tana jiranta. Kaga da ta zaɓi aljanna sai Allah ba ta duniya da lahira. Shi yasa duk sanda aka baka zaɓi, wala lahiratu khairun laka min lule, duk sanda aka baka zaɓi akan lahira, to ka zaɓi lahira akan duniya. Shi yasa wani sahabi da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, ya kawo ruwa, ya kawo buta, ya kaza, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya tambaye shi, me kake so? Roƙi abin da kake so. Sai ce, a bani lokaci. Bayan lokaci ya zo ya ce, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, so nake na yi makotaka da kai aljanna. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, wa ka shawarta ya baka wannan shawara? Yace, ban yi shawara da kowa ba, gani na in na roƙi duniya ko ta ƙare ko na ƙare, amma na roƙi lahira ni na dawwama ita ta dawwama. Sai ya ce, tufa inni ala nafsika bi kasratu sujud, ka taimaka min a kanka da yawan sujjada. Shi ke kullun sallah yake yi. An ce shi dan aljanna ne amma yawaita sallah. Yanzu wani wai za a bashi aljanna kuma sai ya daina sallah. Wannan dai halaka da yawa take. Shi fa wannan an bashi aljanna ne. Zalamtu sunnata ma ahya zalama ila an ishtakar qadamahu durra min warami. Nana Aisha ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana qiyamul layl har kafarsa tana kumburi. Tace, ya Rasulullah, lima tasna'u zalika wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Qala, afala akuna abdan shakura. Sai dan Allah ya min haka, ni ko ba zan masa godiya ba? Ai sallar da kike ga ina yi ta godiya ce ga Allah. So da haka kullun Allah so ake ka ƙara kusanci gare shi, ba wai ka kai matsayin da zaka ce ka daina bautar Allah saboda ka kai wani gurin da bautan ma to ai dai ba za ka fita daga bawa ba. Duk inda ka kai sunanka bawa. To kuma bawa ya kamata ya yi me? Ya yi bauta ga wanda ya halicce shi. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن أخيه خالد بن أسلم أن عمر بن الخطاب أفطر ذات يوم في رمضان في يوم ذي غيم، ورأى أنه قد أمسى وغابت الشمس، فجاءه رجل فقال: يا أمير المؤمنين، طلعت الشمس. فقال عمر بن الخطاب: يسير، قد اجتهدنا. Yace qad ijtahadna ko wa qad ijtahadna. Nan haka yasa ko akwai banci a wani gurin? Wa qad ijtahadna. To shine ya ce wannan wata kissa ce ta faru. Kun san cikin masu uzuri da muka faɗa, za ka iya shan azumi a hali biyar ne kawai a duniya. Ko ka sha da gangan, ana azumi ka sha ruwa da gangan, ko ka ci abinci da gangan, ko ka je ma iyalinka da gangan. Wannan shi ake kira mai ganganci.
Na biyu, za ka iya shan azumi da jahilci. Mutum bai je makaranta an gaya masa cewa shan azumi, shan ruwa ana azumi, ko cin abinci ana azumi, ko faɗa iyali ana azumi yana karya azumi, bai san wannan hukunci ba, sai ya aikata, kaga sai a ce yayi me? Yayi da jahilci. Taiwa kuma kana da ilimin ka sani, sai mantuwa ta ɗauke ka, ka manta ashe azumi ake yi, ka ci ko ka sha. Wannan za a ce ya sha da mantuwa. Sannan na huɗu, za ka iya sha da kuskure. Ya za a sha da kuskure? Ka ɗauka rana ta faɗi, ko ka ɗauka rana bata alfijir bai keto ba. Da wata rana samun wannan, sai ka ci sai ka ga ashe alfijir ya keto, ko kuma sai ka ci sai ka ga ashe rana bata faɗi ba, gari ne yayi duhu, ana marka marka ko ana marka marka, sai ka ɗauka cewa tunda gari yayi duhu ana ta ruwa, wani ladanin da ya duba gari ya ga yayi duhu kawai sai ce Allahu akbar Allah. Wani kuma dama fiyawatansa yana hannunsa, ko ludayinsa na kunu yana hannunsa, da ya ji an faɗa kawai zai buga. Sai kuma kawai yana gama kiran sallah, mutane sun ci abinci, sai kuma kawai gari ya yaye, sai aka hango rana. An yi me? An yi kuskure. Can kuma ka tashi ka ga gari ya yi duhu da safe, sai ka ɗauka baka duba agogonka ko baka ji kiran sallah ba, ashe ƙarfe 6 ko 7. Sai da ka sha kunu kawai sai ka ga yara suna cewa kuma za ku tafi makaranta. Ashe duhun na bargonka ne da na ɗakinka. To kaga ka ci abinci can bayan rana bata faɗi ba, can kuma ka ci abinci bayan alfijir ya keto. To sai a duba a ga idan akwai kuskure, sai a ce ka karya azuminka amma da kuskure. To sannan kuma akwai karya azumi da wani ya maka tilas, wani ya zo ya tsara ka da wuƙa, ce wallahi sai ka, me kake yi? Ka ce azumi. Ya ce to ko ka ci abinci ko in huda ka da wuƙan nan. Kuma kaga a bige yake zai iya huda ka. Ya ka ce to me kake so a ci ko a sha? In ya baka sai ka ci abinka ka sha ya wuce. Wannan cin da kai da shan da kai, ka yi shi ne tare da wa mastukurihu alaihi, alqata'u wan nisyan wa mastukurihu alaihi. Abinda kai da khata, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Abinda muka yi da mantuwa ko da kuskure, man kafara billahi ba da imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Illa man ukriha, idan aka tilasta ka faɗi kalmar kafirci, ko aka tilasta ka sujada ga gunki, ko aka tilasta ka faɗi bakan magana ga addini, ko ga Allah, ko ga annabinsa, ko ga alƙur'ani, ko ga musulunci, saboda an maka barazanar za a fidda ranka, ka faɗa zuciyarka bata yadda ba, amma ka faɗa da baki don ka kuɓuta, Allah ya ce na baka uzuri. Sai dai idan zuciyarka ce ta faɗa, wannan ku ba mai iko akan zuciyarka, kai ka ga dama. In ka ga mutum yayi abu da zuciyarsa, to shi ya ga dama. Dan diya da mutum ya kai ga tilasta maka, zai iya tilasta maka ka faɗi magana ya ji, zai iya tilasta maka ka ji kai, zai iya tilasta maka ka aikata, amma ba zai iya tilasta maka zuciyarka ta yadda ba, tunda baya ganin ta. To kaga a zuciyarka ka yadda da Allah, a zuciyarka ka yadda da Annabi, ka yadda da musulunci, ka yadda da Qur'ani. Sai wani ya zo ya ce sai ka zagi Allah ko manzansa ko Qur'ani ko musulunci, sannan ba haka ba za a kashe ka. A zuciyarka can kana ta Allah ya isa, kana ta kalmar shahada a zuciyarka, amma a nan gashi an ji ka faɗo ta magana mummuna ko ka aikata wani mummunan aiki. To wannan saboda zuciyarka din ba haka take da abin da ka aikata ba, Allah sai ya yafe maka saboda an maka tilas. Illa man ukriha. Yasa ya ce rufi an ummati al-khata wan nisyan wa mastakrihu alai. Allah ya ɗauke wa al'umma ta laifin abin da suka yi da mantuwa, da laifin abin da suka yi da kuskure, da laifin abin da aka tilasta musu. To amma shi jahilci ba a kawo shi ba, saboda wajibi ne musulmi ya je makaranta ya koyi ilimin kowace ibada. Ganganci kuma dama kayi da ganganci, hukuncin ganganci kai ma ka san wanda ya kare azumi da gangan yayi babban laifi. To shine yake cewa anna Umar bin Khattab aftara zata yawmin. Wata rana Sayyidina Umar ya sha ya ya yayi yayi iftari, ma'ana yayi buɗe baki fi Ramadana, fi yaumin, a wata rana zigaimin, ana hadari, ana marka marka, shine zigaimin. Gaim shine girgije ya rufe guri. Kaga ana marka marka, ruwa yana zuba kaɗan kaɗan, gari ya yi sha. Wa ara annahu qad amsa, shi a zatansa rana ta faɗi, yamma ta yi. Wa gabati shamsu, ya ɗauka rana ta faɗi. Fa ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo, fa ƙala, ya ce ya amir mun dala'ati shamsu, rana ta hudo. Fa ƙala Umar yasir, yasirun ko Wa qad ijtahadna, ya ce to ai mun yi ijtihadi, mai sauƙi ne, abu mai sauƙi ne, bai yi muni ba tunda ba da gangan aka yi ba ko? Shi yasa ya kira shi yasirun. Yasirun shine saboda ba da gangan aka yi ba, kuma sannan a ijtihadi aka yi, an ɗauka rana ta faɗi, ashe ba ta faɗi ba, kenan an yi azumi, an yi abin nan da kuskure, kuma sai a rama ƙwaya ɗaya shi kacal. Qala Malikum yuridu bi qawlihi al-khatabu yasirun, da ya ce qala Umar al-khatabu yasirun, ya ce al-khatabu yasirun, wato al'amarin mai sauƙi ne. Al-khatabu shine babban al'amari amma ko mai sauƙi. Al-qada'a ya ce zan rama fi ma Nura, cikin abin da nake gani, yana nufin zai rama. Wallahu a'lamu wa khiffata ma'unatihi wa yasarihi, ya ce da kuma sauƙin wato nauyinsa da kuma sauƙin yalwarsa. Wa yaqulu nasumu yawman makanahu, ya ce za mu yi azumi wata ranar. Shine abin da Umar yake nufi al-khatabu yasirun wa qad ijtahadna, al'amarin yana da sauƙi, ijtihadi muka yi, saboda haka za mu rama ƙwaya ɗaya. Kenan wannan aiki da Sayyidina Umar yayi ya zama fatawarsa kenan, ya ma kansa fatawa cewa wanda ya sha azumi da kuskure ya rama ƙwaya ɗaya. Sai Imamu Malik ya ɗauko wannan fatawa ta Sayyidina Umar ya mai da ita a matsayin me? Ya mai da ita a matsayin mazhabarsa. Kenan yanzu a mazhabar Imamu Malik idan ka karya azumi da kuskure sai ka rama ƙwaya ɗaya. Ba za ka yi kafara ba tunda ba ganganci kai ba. Ramuwa da kafara yakan hau kan mutumin da ya yi me? Ya ganganci, ya kafara ya ramu. Amma mutumin da bai ganganci ba shi kawai ramuwa zai yi. Da haka shi yasa ya ce al-khatabu yasirun wa qad ijtahadna. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullah bin Umar kana yaqulu yasumu qada'a Ramadana mutatabi'an man aftarahu min maradin aw fi safarin. To wannan ko fatawa Abdullahi dan Umar ce. Shi kuma Abdullahi dan Umar a fatawarsa yana ganin wanda ya sha Ramadana guda 5 ko 10 ko 20 ko 30, to in ya tashi zai rama yadda ya sha Ramadanan nan a jere, in ya tashi ramuwa ma haka zai yi shi a jere, ba zai rarraba ba. Ana bin ka bashi Ramadana da ka sha guda 20, to ba za ka ce bari ne biyar, wani lokaci ne biyar, wani lokaci ne biyar, wani lokaci ne biyar ba. A'a, sai ka jera guda 20 din. In ka ɗau wannan to ka ɗau fatawar Abdullahi ɗan Umar. In kuma ka rarraba to akwai sahabin da yake ganin ba laifi a rarraba, saboda Allah ya ce ayyamin ukhar, ko man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. To ayyamin ukhar ai bai ce mutatabi'at ba, ya ce karama wasu kwanakin, ko a jere ko a rarrabe, an ban maka ƙofa a buɗe. In ka ga yin su a jere ya fi maka sauƙi sai ka jera, in ka ga ka rarraba sai ka rarraba. Kaga wannan shine. To amma in ka ɗauki fatawa Abdullahi dan Umar sai ka jera. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab anna Abdullah bin Abbas wa Abu Hurairah ikhtalafa fi qada'i Ramadana. Da Abdullahi dan Abbas da Abu Hurairah manyan malamai ne, wannan malamin Qur'ani, wannan malamin hadisi. Abdullahi bin Umar ya fi ƙarfi, Abdullahi bin Abbas ya fi ƙarfi a Qur'ani fiye da a hadisi. Shi kuma Abdullahi Sayyidina abin nan Abu Hurairata ya fi ƙarfi a hadisi fiye da Alƙur'ani. Saboda haka yanzu malamin Qur'ani ne, gwanin Qur'ani ne da gwanin hadisi aka haɗu. Gwanaye ne biyu. To shine aka zo fatawa sai suka yi saɓani fi qada'i Ramadana. Faqala haduhuma yufarriqu bainahu. Ɗaya ya ce a raba, in za ka yi Ramadana ramuwa ka dinga kana fashi, kai biyu ka huta, ana bin ka Ramadana 10. To ba sai ka yi su a jere ba, sai kai biyu ka huta kwana biyu, ka kuma yin biyu, ka huta kwana biyu, ka kuma yin biyu. Za ka iya sha a tsakaninsu. Ɗaya daga cikinsu kuma ya ce a'a, wannan goman da ka sha sai ka yi su a jere guda 10. Kun ji saɓanin? Kun gane saɓanin? In ka zo biyan rankon Ramadana, za ka iya rama su a jere, za ka iya rama su a rarrabe. فقال أحدهما يفرق بينه وقال الآخر لا يفرق بينه لا أدري أيهما قال يفرق بينه. Kun ji adalci. Shi mai yin hikayar shine Ibn Shihab az-Zuhri, duk da ƙarfin karatun nan nasa, amma karatu amana ne. Ya san akwai saɓanin fahimta ta ijtihadi tsakanin Abdullahi ɗan Abbas da Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara musu yarda, kan cewa in an tashi biyan ramuwar Ramadana A jere za a yi ko a rarrabe? Ɗaya ya ce a yi a rarrabe, ɗaya ya ce a yi a jere. Ya tabbatar su ne, kuma ya tabbatar sun yi fatawar, amma ya manta wane ne a cikinsu ya ce a yi a jere, waye a cikinsu ya ce a yi a rarrabe. To yanzu wannan Abdulrazak ya kawo wannan a cikin Musannaf na Abdulrazak da kuma Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra. Wa haddathani an Malik an Nafi' an Abdullah bin Umar annahu kana yaqulu man istaqa'a wa huwa sa'im fa alayhi al-qada'u wa man zara'ahu al-qay'u fa laysa alayhi al-qada'u. Wanda ya kakaro amai shine istaqa'a. Ya ake kakaro amai? Kakaro amai ya fi hanya 10. Akwai fi'ilu, akwai ƙaulu, akwai nazaru. Wani da ya ga ƙazanta, ya ga kumallo ɗin, ko ya ga turoso, ko ya ga majina ko ƙazanta, sai ya yi amai. Wani kuma akwai kalar da in ya ga wata kala sai ya yi amai. Wani in ya ji an faɗi wata kalma ta ƙazanta ko ta datti sai ya yi amai. Wani kuma ya kalli an yi wani abu, ya gan kasa a hannunka kana larko ta sono, ya ga ka sai ya yi amai. Ko? So da haka hanyar amai za ta iya zama abin da ka gani da idonka zai sa ka kai amai, abin da ka ji da kunnenka zai iya sa ka kai amai, ko abin da ka shaƙa da hancinka ma wani abin za ka shaƙa ya sa ka kai amai. Saboda haka hanya amai za ta iya zama in ma ka ji da kunne, ko ka gani da ido, ko ka shaƙa, ko ka ɗanɗana, duk zai iya sa ka yi amai. To sannan kuma in ka zira hannunka a cikin can cikin bakinka zai iya sa ka yi amai. Kai ko asuwaki kake yi ka bashi ya wuce ciki, ya ciki zaka sai zai sa ka yi amai. Wani abin kuma zaka iya cin wani abu ko ka sha wani abu sai sa ka yi amai. To idan ka san cewa in ka ga kaza kana yin amai, sai kuma ka je ka gan shi da gangan, ka kai ka kirkiro shi. Ko in ka ji kaza kana amai kuma sai ka je inda zaka ji abin, ka kai ka kirkiro shi. Ko in ka shaƙi kaza kana amai sai ka shaƙi abin da gangan, ka kirkiro amai. Ko in ka ji kaza, ko in ka ɗanɗana kaza kana amai, ko in ka tura hannunka a baki kana amai, duk sai kai da gangan waɗannan abubuwan da muka lissafa, ko ta ido, ko ta hanci, ko ta baki, ko ta kunne, ko ta taɓawa, ko a taɓa ka, duk zai iya sa kai amai. To sai kuma kai ɗin kaga ka ƙirƙiro amai kenan. Amma idan abin ya zo maka ne bisa larura, sai ka ga abin da ba kai niyyar ka je ka gani ba, ko ka ji abin da ba kai niyyar ji ba, ko ka ɗanɗana abin da baka san zai sa ka kai amai ba, ko kuma ka kalli abin da baka san zai sa ka kai amai ba sai kai aman, to wannan shine babu laifi a kanka. Amma idan da gangan ka je inda zaka ga ƙazantar, ko ka ji ƙazantar, ko kuma ka ɗanɗana ƙazantar, ko ka saurari magana mai ƙazanta za ta sa ka yi amai, ko ka ɗanɗana abin da ka san za ka yi amai, to wannan sai ka rama. Shine bambancin manistaqa'a. Istaqa ɗin nan yana neman wanda i nemi ya aman da gangan. Wa huwa sa'imun fa alaihi alqada'u. Wa man zara'ahu alqai'u, wanda kuma shi aman ne da kansa ya rinjaye shi. Ka cika cikinka, ka ci ɗan wake, ka ci tibani, ka sha kunu, ka sha fura, ka sha soɓo, na'am, ka kuma ɗora kunun aya a kai, ka gani, muka sha lemo, ka sha kankana, kaga ka haɗa kayan zawayi. Kawai kana fitowa kawai waɗannan abubuwan suka haɗu, suka yi blending, suka shiga blender, ka ta yi blending ɗinsu, ka gani, to sakamakon ba zai kyau ba, har da feshi a cikin abin da za ka yi. To kaga wannan kai ka jawo kanka, ko sai ka ga mutum yana ta yunƙurin amai. Kaga wannan sai a ce shi ya da gangan. Amma kuma ba haka ba ne, normal kake cin abincinka, kake shan ruwanka, kake kaza, sai aka yi rashin sa'a sai amai ya taho, to wannan babu komai, azumin ka na nan. Falaysa alaihi alqada'u. Kaga qada'u ma ba za ka yi ba, balle kai kafara. Nan qada'u ma ake, ba maganan kafara ba. To qada'un ma babu. In amai ya fito da kansa, to wasu sun ce aman ma a duba kalarsa. Akwai amai mutagayyir, akwai aman da ya kusa komawa, ya fara ɗoyi, ya ma koma kashi. Akwai aman da kuma ya jirkita daga irin alan abincin da ka ci. Kai ka tabbatar shinkafa ka ci da kaza, amma da kai amai sai ka ga wani irin abu Ya riga ya fara markaɗewa a jiki, ya koma wani abu daban. Akwai kuma aman da kawai shinkafar ka ce zaka ganta ta fito da taliyar ka, ko bai yi nisa ba aman. Kana yin amai za ga taliya ta zubo, ko ga makaronin ka ta zubo, ko shinkafar ka ta zubo, ko wake da shinkafar ka, ko dan waken ka, ko lomar tuwon ka, tun ma bata ma canza daga lomar tuwo ba. Ana kallon ta za a ce ana ai tuwo ya ci. Ko kuma abin nan ka ci dumame ka ci, ko salak, ko lamsir, ko dinkim, ka gani, ko lamsir, ko yaɗiya, ka gani, ko wacce abar tafasa, ko yakuwa. Yakuwa, Allahu akbar. Da fa yakuwa na kake ake kama ita busasshiya, a yi ruwan zafi ko a saka ta a ciki a wanke, a kawo kuli-kuli a barbaɗa, a ce bismillah. Ma ga wannan abincin da aka kora daga birni, ashe duk shine mai lafiya. Wallahi ina jin wani likitan nan yana lissafo abubuwa masu lafiya, duk sai mai da mu dawa, miyar kuka. Wannan abin da muke ganin ƙauyanci ne yanzu, yanzu da zaka zo ka dire wa matarka buhun dawa, haba mai gida, don wulaƙanci, don wulaƙanci muna birni ka ɗauko mana buhun dawa. To shi likitan abin da ya karanta, abinci ya karanta ya ƙware a kai, sai yake ba da shawara cewa da a kawo buhun shinkafa gida, ƙara a kawo buhun dawa, kuma dawan ma ƙaura, ƙauran ma baƙa ko ja ko yalo ko jaddawa, ta fi lafiya. Wannan kuma abin da ake tankaɗewa a sirfa, to wannan wanda muke bawa awaki, shi sa za ka ga idan akuya tana cin dusa, ashe kai kamata ka ci dusar, sai ka ganta ta yi ƙiba, ta yi bulbul da ita, ta yi mai, ashe kai ya kamata ka ci wannan dusar da ka bawa ita dabba. Shi sa wani ya ce ko an yi tuwo a dinga aje dusa a gefe, in an gama tuwo to sai a ɗebo dusa a barbaɗa a kai, ta zama kamar ita ce gishiri, sai a ci. Ashe dusa ba ƙaramin abinci ne mai mahimmanci ba. Mu ko muna ga burgewa ce a ciccire duk waɗannan a zubar, a ciccire shi a zuzzubar, ashe mai mahimmanci muke cirewa. Ka ilimi yana da daɗi. Shi sa kaga abinci yake da mahimmancin da har ana yin certificate a kansa, ana yin diploma a kai, ana NCE, ana HND, ana digiri na ɗaya, ana master, ana PhD. Kai na ga profesan tuwo ma, profesa ne amma na abinci. Kaga ashe abinci ba ƙaramin ilimi ba ne. Yanzu yadda zaka ci abinci ma ilimi ne. Yadda zaka ci abinci ma ilimi ne. Ba ka da ilimin cin abinci sai ya zama abin da kake ci maimakon ya ƙara maka lafiya, ciwo kake ƙara wa kanka. Ita mace tana ƙoƙarin ta burge mai gida, ashe tana ta zabga maka gishiri, tana ta zabga maka magi, tana ta zabga maka mai, tana kawo maka ruwan sanyi, ta ma zuba ƙanƙara a ciki don mai gida ya ji daɗi, ashe kashe ka take. Ka gani, sai ka ji gwiwoyinka duk sun saki, idonka ya daina gani sosai. Sai ke ga mutum yaran kwafa da ƙarfinsa. Ha, ilimi yana da daɗi. To shi yasa yanzu zaka ci abinci ma sai ka tura matarka ta je aƙalla ta yi diploma akan yadda ake girki. Yanzu ba abinci ba wai daɗin baki ba ne. A'a, in daɗin baki kake so, ka dinga kurkura magi. In ka kurkura ka zubar. Tunda dai ba baki da yake so ya zaƙin ba, amma kaka bari ya wuce ciki. Shi magi in yana wucewa ciki da gishiri akwai hatsari. Ɗanɗano mu kuma yanzu abincinmu na Afirka ya fi ɗanɗano. Shi yasa duk wanda zai tafi Saudiya sai ga ya tafi da magi, ya tafi da yaji, ya tafi da gishiri, da yajin daddawa, da yajin wane ne, da yajin tafarnuwa, da yajin waye. Saboda gani muka yi abincinsu ba daɗi, ba taste. Sai mutum ya ɗebo ya barbaɗa, ya barbaɗa, ya barbaɗa, ya barbaɗa. Tun shinkafar nan tana fara ta koma ja, ta barbaɗu da yaji. Su can sun gano illar yaji, sun gano illar magi, sun gano illar gishiri, sun gano illar maiko, sun gano illar sanyi. Ina jin Saudiya sanyi ne yanzu ba su gano illarsa ba, don komai za a kawo maka shi yana turiri da sanyi. Kuma wai za a zuba maka Coca Cola ko lemo ko wani waye, su kuma ɗebo kankara a sake zuba ma a ciki. Kana ganin kankarar gata da idonka. Ai wannan duk ganganci ne. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an sami'a Sa'id bin Musayyib yus'alu an qada'i Ramadana. An tambaye shi game da rankon Ramadana. Fa qala Sa'idun ahabbu ilayya an la yufarraqa qada'u Ramadana wa an yuwatara. Shi malam Sa'id bin Musayyib An tambaye shi game da rankon Ramadana, me ka fi so? Yace gaskiya ni a fatawata na fi so in za a ranka Ramadana a yi a jere, kada a raba. Haka in ka ɗau fatawar Malam Sa'idu bin Musayyib, in ka tashi rankon Ramadana sai kai me? Sai kai a jere. Sa'idu bin Musayyib ba babban malami ne. Qala ya samitu qawlahu ta'ala yaqulu faman farraqa qada ramadana falaysa alayhi i'adatu wa zalika mujziyun anhu ahabbu ilayya an utabi'a. Ko qala ya ko samitu malikan kenan ko yaqulu, yana cewa fi man farraqa, ga wanda ya raba qada ramadana falaysa alaihi i'adatun, babu wato sai ya rama, wa zalika mujziyun anhu, wannan ya isan masa, wa habbu zalika ilayya an yutabi'ahu. Shi kaga Imamu Malik da yake babban malami ne, duk da ya karanto mana abin da sahabbai suka faɗa, guda nawa ne sahabban? Ya kawo fatawa Abdullahi dan Abbas, ya kawo fatawa Abdullahi Abu Huraira, ya kawo fatawa Abdullahi dan Umar, ya kawo fatawa Sa'id ibn Musayyib, ya kawo fatawar wa Abdullahi dan Umar ko da Sa'id ibn Musayyib. Duk da ya tattara sai ya fitan mana da mazhabarsa, yace idan ka sha Ramadana, ni abin da na fi so in za ka rama ka yi shi a jere, amma in ka rarraba ba matsala. Kenan yanzu mazhaban Malikiya me aka fi rinjayawa a fatoyin nan guda biyu? A yi a jere. In kai ba Malike ne to ka yi a jere, amma in ka raba, Imam Malik ya ce ba komai. Qala Maliku man akala aw shariba fi ramadana sahiyan aw nasiyan, wanda ya manta ya ci ko ya sha a Ramadana da mantuwa ko da rafkanuwa, to ya rama wannan. Mu kuma hadisi bai ce mana iza akala ahadukum iza nasiya fa akala aw shariba fa yutimma sawma fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Wanda ya manta, man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Wanda yake azumi ya manta ya ci ko ya sha, ya cika azumin sa, Allah ne ya ciyar da shi ko ya sha da shi. To shi ma Malik wannan fatawar sai ya yi ta akan kamar hadisin yana magana ne akan azumin nafila kawai banda na farilla. Shi yasa ya ce ko aw ma kana min siyamin wajibi, abin da ya kasance na azumin wajibi, amma ba wajibi ba ne ba sai ka rama ba. Shi kuma Imamun Shafi ya ɗauke shi umumin sa, ya haɗa azumin nafila da azumin farilla. Kenan mu Malikawa idan mutum ya manta ya ci abinci ko ya sha, in ka tashi masa fatawa akan abin da Imam Malik ya faɗa shine ka gaya masa cewa yayi me, sai ka tambaye shi azumin me kake tukunna a karama kalla, azumin na farilla ne ko na nafila ne? In ya ce na farilla ne sai ka ce to gaskiya karama ɗaya, ihtiyadi kenan. In kuma na nafila ne sai ka ce to ka ci gaba da azumin ka ba matsala, wancan din ma zaka ci gaban, ba wai ci gaba zaka da cin abinci ba, a'a sai ka rama ɗaya kuma, ihtiyadi ne. In kuma Imamu Shafi'i ka ɗauka, shi kuma ya haɗa farilla da nafila cewa duka ba za ka rama ba, tunda dai an samu mantuwa ko an sami rafkanuwa ko an samu abin nan. Wa haddathani an Malik an Humayd bin Qais al-Makki annahu akhbarahu qala kuntu ma'a Mujahidin, wata ran muna tare da Malam Mujahid, wa huwa yatufu bil bait, yana dawafi da ɗakin Allah. Kaji malamai, kana dawafin ma tsaya ake ai maka tambaya. Fajahu insanun fasalahu, sai wani mutum ya zo ya masa tambaya an siyama ayyamul kafarati, game da yin azumin kwanakin kafara, a mutatabi'atin a jere ake yi, am yaqta'uha, ko zai iya yin ta ya dinga yana fashi? Qala Humaidu fa qultu lahu na'am yaqta'uha, ya ce ba komai zai iya yin yankewa in sha'a, in ya ga dama. Qala Mujahidu la yaqta'uha, sai Mujahid ya ce a'a, a jere zai yi. Fa innaha fi qira'ati Ubay bin Ka'ab thalathati ayyamin mutatabi'atin, domin ai a qira'an Ubay bin Ka'ab ya zo ai azumin kwana 3, sai ya ce a jere. Fa kafaratu it'amu asharatu masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idza halaftum wa hafazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. To shi a nan sai ya ce fasiyamu thalathati ayyam, sai mutatabi'atin ya zo a tasa qira'ar. To amma malamai sun ce kalmar mutatabi'atin ɗin nan duk malaman qira'o'i ba su kawo ta ba, da ka ya zamo shaz. Tun ya zamo shaz dole a cire shi daga Alqur'ani.
Ba za a sa shi a cikin jerin Alƙur'ani ba, dan Ƙur'ani mutawatiri ne. Qala Malikun: wa ahabbu ilayya an yakuna ma samman lahu fil Qur'ani yusamu mutatabi'an. Sai ya ce shi Imam Malik ya ce ni abin da yafi soyuwa a gare ni, duk abin da Allah ya faɗa Alƙur'ani ayi a jere, to shi za a yi a jere. Azumi nawa Allah ya ce ayi a jere Alƙur'ani? Akwai na kisan kai, akwai na zihari, waɗannan duk Allah ya ce a yi su me a jere, 60 a jere, nan ma 60 a jere. Ragowar sai wannan aka ce ayi a jere? Da rantsuwa an ce ayi a jere. Yanzu ba muke magana akan cewa mutatabi'a din bai inganta ba. Sai Ramadana, shi dama ai wata ɗaya ne a jere shi dama. Wasu ila Malikun anil mar'ati tusbihu sa'imatan fi Ramadana. Mace ce ta tashi tana azumi, ta tashi da azumi, ta tashi ta yi sahur, ta ɗau azumi, tana fitowa da rana kuma sai jinin al'ada ya zo mata. Fata dafa'u daf'atan min damin abidin, sai gashi jini ya zubo mata wanda yake irin na al'ada, fi gaira awani haidiha, amma ba a lokacin haidarta ba ne. Summa tantaziru, sannan ta jira hatta tumsiya, har yamma ta yi, an tara misala zalika, ko za ta sake ganin jinin ya zubo. Fala tara shay'an, bata ga komai ba. Thumma tusbihu yawman akhar, ta sake wayar gari, wata dafa'u daf'atan ukhra, ta ga wani jinin ya sake zubowa, wa hiya dunal ula, amma bai kai na farko ba. Summa yanqati'u zalika anha, sannan shi ma yanke, qabla haidatiha, kafin lokacin haidarta, bi ayyamin, da kwanaki. Fasu ila Malikun kaifa tasna'u fi siyamiha wa salatiha. To irin wannan matar da take jini ɗigo ɗaya ɗal ɗis zai ɗigo, shi kenan ba zai ƙara ɗigowa ba. Wannan ɗis ɗin ya karya azumi? Ɗis, ai ɗis ne, eh? Kenan shi ko ɗis ne dole zai karya azumi, ba za a ce sai ya yi yawa ba. To shi ne ɗis kawai ya ɗigo, to kuma ta waye gari ta kuma ganin ɗis, ta ƙara ganin ta ga ɗis, to ya sallah da azumi? Tunda su ne dama al'ada ya fi shafa, sallah da azumi da karatun Ƙur'ani da miji da sauransu. Qala Malik: wa zalika daw min al-haidati, ya ce wannan jinin kai na al'ada ne. Fa iza ra'adhu faltubdir, ko ɗigo ɗayan ta gani ɗis, to kawai ta ci abinci, azumi ya kare. Wal taqad ma aftarat, sannan ta rama abin da ta ci din. Fa iza zahaba an haddamu, idan jinin ya zena zuba ya tsaya, faltagtasil, ta yi wanka, wa tasumu, ta yi azumi. Wasu ila amman aslama fi akhir yawmin min Ramadana. To aka sake tambayar Imam Malik, mutumin da ya musulunta da yamma, ya zo bayan la'asar ya musulunta ana azumi, zai kama bakinsa har sai rana ta faɗi? Hal alaihi qada'u Ramadana kullihi, zai rama Ramadana gaba ɗaya ne tunda ya zo ƙarshen Ramadana kuma ƙarshen wuni na ranar zai rama, ko Ramadan ɗin zai rama gaba ɗaya? In an ɗauki Ramadana gaba ɗayansa azumi ne guda ɗaya na watan ɗaya gaba ɗaya guda ɗaya ne, amma 30 a ciki. Kaga za a ce kenan ya ramo a wani ma wani sai koma baya aiki a gani daga shigarsa a ɗora ma azumi 30, ai sai ya ce kai na fasa. Sabon musulunta ai lallaɓa shi ake yi. Shi sa wani da ya zo wani can irin wajen maguza na aka je wa'azi, matansa 20. To sai aka yi mata tallan musulunci, ya ji daɗin musulunci, ya ji kai wannan addini yana da kyau, zan musulunta. To sai aka je aka ce to yayi kalmar shahada, yayi kalmar shahada, ya ce matansa ma aka ce a musu ce a ai shi abin da ya gaya musu su yi shi za su su can mace kai abin da miji yanke, ya ce su ma a zo da su su musulunta. Sai aka zo da su su 20 din, aka laƙana musu kalmar shahada. To kai mai wa'azi sai ka ce to sai ka zaɓi huɗu ka saki 16. Kamar yaya? Aka ce ai a musulunci ba a auren sama da huɗu, da haka yanzu ka zaɓi huɗu ka rabu da 16. Sai ce ya fasa. Su ma matan da suka ji za a saki 16 suka ce su ma sun fasa. Sai da aka kira malamai suka ce a'a ya tsaya, a tsaya, ai yana cikin musuluncin ne, a hankali za a reni imaninsa har da kansa ya zo ya tambayi nawa zai ɗiba. Za ku ga ai sahabbai mafi yawan hukunce hukunce su suke tambaya bayan imani ya ratsa su, yas'alunaka, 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 saboda imani ya ratsa su. To yanzu in ya zauna a maguzancin ma Ai da mata 20 ɗin. Don ya shigo musulunci da mata 20, sai a karantar da shi, ana karantar da shi, ana karantar da shi har imani ya shige shi, ya shige su. Da kansa za ka ga ya ce, amma kuka ce rana ɗaya ya bar 20 ɗin nan, na 16n nan ba su san makomarsu ba. Shi ma kuma ya riga ya saba da 20 saboda can su suke musu noma. Wani 20 ne ai jari ne, ba wai shi yake ci ba, ba wai nauyin a kansa yake ba, a kansu yake. Kakka ce to ya zai ci da 20, kowace za ta ci da kanta kuma ta kawo wani abu ita ma. Gonarsa yanzu mata 20 suka kewaye, kafin yamma an gama masa nome masa ita. Su can ba a kyala mace wai a ta bata abinci yadda musulunci ya ce mu aje su a gida mu ta ba su abinci, har wasu suke rainawa daga cikinsu. Su can ke za ki fito a yi gwagwarmaya da ke, ki nemo rabi ya nemo rabi. Yawwa. Ba wani wanda zai aje mace a gida yana ba ta, in ba musulunci ba da yawa mace gata ya ce mu ɗauki nauyinsu 100%, su kuma su kula da tarbiyyar yara ba. Amma wata sai ga ta rena abin da Allah ya mata, ita ce ita ma za ta fito ta yi kafaɗa da kafaɗa. To ki zo ki kafaɗa da kafaɗan ki gani. To saboda haka musulunci akwai daɗi. To shi yasa ya ce to ya musulunta a ƙarshen Ramadana, hal alaihi qada'u Ramadana kullihi, za a ce ya ranka Ramadana duka, aw yajibu alaihi qada'u al-yawm allazi aslama fihi, ko iya ranar da ya musulunta kadai zai yi? Fa qala laysa alaihi qada'u ma madha. Imam Malik ya ce ina, yanzu an yi Ramadana 25 saura biyar, ko an yi Ramadana 28 saura biyu, ko an yi 29 saura ɗaya, ya zo ya musulunta, sai a ce ka karama 28 kuma karama na yau dai, sai a ce to ka riƙe bakinka zuwa faɗuwar rana, gobe a tashi azumi da kai. Kaga ɗin nan ma muna yi, to kaga ai ba zai masa wahala. Amma a ce ya rama 25 kuma ya biyar, ya ga da ƙara yanzu zai iya yin ma a Ramadan zai iya, tunda ya ga kowa baya ci. Amma a wajen Ramadan zai ga kowa yana shin tuwo, shi sabon musulunta a hana shi cin tuwo. Kowa yana shan ruwa, za a ce banda kai, kai ramuwa kake. Yace to ya ku ba ku yi, ni nake yi. To kaga akwai tambayoyi da zai maka. Ce shi yasa ake renon imani. Imani in mutum ya shigo sabon musulunci, fatoyinsa daban suke da wanda ya daɗe a musulunci. Yadda ake masa fatawa, kakka je ka ruɗa sababbin musulunta. Shi yasa ga musulmi suna ce almuslimuna judid, sababbin musulunta daban suke da tsofaffin musulunci. Jadid wanda ya musulunta sabo, hukunci da ake masa daban, zai ta yin taɓargaza. Yasa aka ce au ko kuma bai karantu ba, ko imani bai shige shi ba, sai a ta lallaba shi. Zai ta taɓargaza, zai ta faɗan maganganu, ana gyarawa, kamar yaro da aka haife shi yanzu ake karantar da shi. Wa inna ma yasta'anifu siyama, zai faru azumi ne fi ma yustaqbalu, cikin a gaba. In akwai wasu kwanakin a gaba sai ya na gaba, amma na baya ba zai rama ba. To da haka in ya zo ya sai an yi 15, 15 zai. In ya tara an yi 20, 10 ya rage masa. In ya tara an yi 25, to biyar ɗin da ya rage zai. In ya tara an yi 29, ɗayan da ya rage kaɗai zai yi, ba zai yi na baya ba. Wa ahabbu ilayya an yaqdiya al-yawm allazi aslama fihi. Amma Imam Ali ya ce to ni wannan fatawa ta ce, ba aya bace ba hadisi ba ne, ni na fi so ranar da ya musuluntan ya rama ta ita kadai. To ita ma din gaskiya ina ga ƙyale shi in dai ba ya fito da harara sosai ba. Ta kasan mazhaba ita dama fahimta ce, za a iya samun ƙari ko rage. Babu qada'i tatawwu'i. To shi azumin nafila fa, wannan da aka gabatar babin nan yana magana ne akan azumi guda biyu, na kafara da na Ramadana. To yanzu kuma azumin nafilfili ne. Azumin nafilfili sun kai kala tara. Akwai azumin nafila da azumi ne na nafila, amma shekara shekara ake yin sa. Wanne da wanne da wanne? Tasu'a, Ashura, Arfa, sittan Shawwal. Kun ga mun samu azumi kala kala har kala huɗu waɗanda ba a yin su sai sau ɗaya tak a shekara. To akwai azumin da shi kuma wata wata ake yin sa, kama wani kama ayyamul bidi, kama siyam Dawud. Inda siyam Dawud zai iya ɗaukan wata wata, kai dinga kwana 15 kana sha 15. Zai kuma iya ɗaukan watan yau da gobe, ka sha yau kai gobe, ka sha yau kai gobe. To akwai kuma azumin da sati sati shi kuma ake yin sa, kama wane?
Kamar Alhamis da Litinin. Akwai azumin da kuma ana yin ɗaya a fashin kwana ɗaya, shine na Annabi Dawud, kai azumi yau ka sha yau. Akwai kuma wanda ake yin sa a jere, kamar wanne? Ramadan, kafara da makamantansu. To akwai azumin da haramun ne a yi shi, kamar azumi ranar sallah. Na'am? Kamar siyamu dahari, an ce an tsallake kwanakin da ba a yi, Imam Malik ya ce bai zama dahar ba in ka tsallake sallah da sauransu. To akwai azumin da kuma yin sa makaruhi ne shi kadai, kamar azumin juma'a kadai ko yin Asabar kadai. Akwai kuma azumin da an so a yi shi akwai lada mai yawa, kamar waɗanda muka lissafa, Litinin da Alhamis, ayyamul bidi, Ashura, Tasu'a, sittata ayyam da kuma Arfa. Akwai azumin da kuma jera shi ne laifi, akwai wanda kuma raba shi ne laifi, kamar wani azumin kullum kullum, shi ka gama karuhi ne a dinga azumi kullum kullum kullum. To akwai kuma azumin da in ka raba shi to laifin, in ka haɗe shi laifin ya kau, in ka raba shi laifi yana nan, kamar juma'a da Asabar. Idan kana azumin juma'a kaɗai ko kana yin na Asabar kaɗai ka yi laifi, amma in kai juma'a da Asabar kuma laifin ya kau. Ka karya makarin, shi ne ka haɗa a Asabar da juma'a, to makarin ya karye. Amma in Asabar kaɗai kake yi da juma'a kaɗai, to ka aikata makaruhi. حدثني يا مالك عن ابن شهاب أن عائشة وحفصة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم أصبحتا صائمتين متطوعتين، فأهدي لهما طعام فأفطرتا عليه، فدخل عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال عائشة: قالت حفصة وبدرتني بالكلام وكانت بنت أبيها: يا رسول الله، إني أصبحت أنا وعائشة صائمتين متطوعتين، فأهدي إلينا طعام فأفطرنا عليه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقضي يا مكانه يوما آخر. To, ga wannan hadisin kuma. Cewa wannan hadisin yadda yake cewa Aisha da Hafsa. Aisha da Hafsa, Allahu akbar. ‘Ya'yan babansu kuma matan mijinsu. In ka kalli babanninsu sun isa, in ka kalli mijinsu kuma sun fi isa. Sun fi kowa sa'an miji. A cikin al'umma annabi kuma sun fi kowa sa'a uba. Al'umma annabi. Banda Fatima, ita Fatima ita fi kowa sa'a uba tunda babanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Aisha kuma tafi sa'ar miji saboda ita kuma mijinta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka tambayi Sheikhul Islam, wai da Aisha da Fatima wace ce tafi? Yace ta ɓangaren mijinta ko ta ɓangaren babanta? Yace za a kalli babanta to Fatima tafi, in kuma za a kalli mijinta to Aisha tafi. Domin baban Fatima duk halitta Allah ba kamansa. Mijin Aisha duk halitta Allah ba kamansa. Domin ai baban Fatima shine mijin Aisha sallallahu alaihi wasallama. Ko? To, sai kuma a dawo to baban kuma Aisha da mijin Fatima, Ali bin Abi Talib da Abubakar Siddiq. Ko? To, kaga mu tartibu Ahlus sunna Abubakar, Umar, Usman, Ali. Haka tartibu Ahlus sunna, kuma yadda Ahlus sunna suka jero su haka su ma suka jero. Abubakar ya fara, Umar ya fara, Usman ya fara, Ali ya kare. Su da al-khulafa'u ar-rashidun. Allah ƙara musu yarda. To shi yasa ya ce sun wayi gari suna azumi, asbahata sa'imataini mutadawwi'ataini, suna azumi amma nafila. Fa uhdiya lahu ma ta'amun, sai aka ba su kyautar abinci, fa aftarata alai, sai suka karya azumin. Fa dakhala alaihi ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa dakhala alaihi ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya shigo ya tarar da su. Qala Aishatu, fa qala Hafsatu, sai Hafsatu tace, inji Aisha Allah ya kara musu yarda, wa badaratni bil kalam, tai gaggawa ta riga ni magana. Wa kana binta abiha, dama ita ƴar babanta ce, kowa ya san babanta shi ma Umar ne, ita kuma ƴarsa Hafsa ce. Ya Rasulullah, inni asbatu ana wa Aishatu sa'imataini, to da ni da Aisha mun wayi gari duka mu muna azumi, muta dawai a taini azumin nafila. Fa uhudiya ilaina ta'amu, sai aka ba mu kyauta abinci, fa aftarna alai, sai muka karya azumin. Fa qala sallallahu alaihi wasallam: iqdi ya makanahu yawman akhirati, kurama wata rana. Shi ma mustahabi ne karama wata rana. In ka karya azumin nafila ba dole sai karama ba, amma an karama yafi. Saboda wannan hadisi Imam al-Baihaqi rawaito shi fil Kubra ta hanyar Malik da Abu Dawud da Tirmidhi da Abdurrazzaq.
Qala ya samitu malikan yaqulu man akala aw shariba sahiyan, wanda ya manta ya ci da mantuwa da rafkanuwa, aw nasiyan ko da mantuwa, fi siyamu tadawu'in, a cikin azumin nafila, falaysa alaihi qada'un, babu ramuwa a kansa. Wal yutimma sawmahu, ya cika azumin sa, allazi akala fihi, wannan da ya ci abincin shi zai karasa, aw shariba, ko wannan da ya sha ruwan shi zai karasa, wa huwa mutatawwi'un, yana nafila, wala yuftirhu, kada ya karya shi. Walaysa alaihi man asa amrun yaqta'u siyamahu, babu akan wanda wani abu da zai karya masa azumi ya same shi, wa mutatawwi'in qada'un, yayi ramuwa. Idza kana inna ma aftara min uzrin, in dai ya karya ne da uzuri, gaira muta'ammidin, ba da gangan ba, gaira muta'ammidin lil fitr, ba da gangan ya karya ba. Wala ara alaihi qada'a salati nafilatin, haka nan bana ganin zai rama nafila, idza huwa qata'aha min hadathin, idan wato ya karya ta ne ko ya yanke ta saboda karyewa alwala, la yastati'u habsahu, wanda ba zai iya tare abin da zai karya alwala ba, kamar bayan gida ko rihi ko makamantansu, mimma ya taju fihi ila alwudu'i. Yanzu kana nafila sai ka ji ka matsu da yin rihi ko bayan gida ko bawali, sai ka yanke ka tafi kai, to ka iya dawowa ka sake nafila, kuma ka iya tafiyar ka kawai, tunda dama nafila kake, sai ka tafiyar ka kawai, ba sai ka dawo masallaci ba. Dama ka riga ka gama farilla, sai ka tashi za ka yi nafila, sai alwala ta ware. To ba za a ce dole sai ka je ka yi wannan nafilar da ka fara wacce alwala ka ta ware a cikinta ba, sai kawai kai tafiyar ka in baka da buƙatar ƙarawa, da buƙatar ƙarawa. Qala Maliku wala yanbaghi an yadkhula ar-rajulu fi shay'in min al-a'mali as-salihati, baya kamata ga mutum ya shiga wani aiki na ƙwarai, as-siyami, as-salati was-siyam wal hajji, duk waɗannan zaka yi su a matsayin nafila, sallar nafila, azumin nafila, hajjin nafila, wa ma ashba haza min al-a'mali as-salihati, daga ayyuka na ƙwarai irin waɗannan, allati yatadawwa'u bihan nasu, wanda su ana yin nafila ana farilla. Wato ku duba rahama Allah, duk abin da muke na farilla sai da aka sa mana irinsa na nafila domin mu ƙara lada. Kalmar shahada tana da nafila. Duk kalmar shahada da kake ta maimaitawa bayan wacce ka shigo musulunci da ita, ai duk nafila ce. Sallah tana da nafila. In kai biyar ɗin nan, to kaga duk kana ta nafila kuma ka ƙara wa biyar ɗin ƙarfi. Azumi akwai na farilla, akwai na nafila. Hajji akwai na farilla, in ka koma kayi nafila. Zakka akwai ta farilla wacce zaka fitar, akwai kuma ta nafila kai ta ba da sadaka. Sai me? Dama su ne rukunan musulunci. Da akwai na farilla, akwai na nafila. To shine Imam Malik ya ce to baya kamata mutum ya fara azumin nafila ko ya fara sallar nafila ko ya fara hajjin nafila kuma ya karya shi da gangan. In an magana ka ce ai nafila ne. Nafilan ma ai ana neman lada da ita ko? Ka gani, kuma in an zo lahira azumin ka bai cika ba sai a nemo na nafila a cike da shi. Zakkarka bata cika ba sai a nemo ta nafila a cike. Sadaka bata abin nan, sallarka bata cika ba sai a nemo ta nafila a cike da ita. To shi yasa ya ce baya kamata ga mutum wa ma ashba zalika min a'mali sallati yatatawwa biha nasu fa yaqta'ahu, ya yanke shi, hatta yutimmahu ala sunnati, ya cika shi daidai yadda ya ɗauko shi. Iza kabbara, idan yayi kabbara, lam yansarif, kada ya yanke sallar, hatta yusalli raka'atayn, har sai ya raka'a biyu aƙalla. Wa iza sama, idan ya ɗau azumi, lam yuftir, kada ya karya azumin, hatta yutimma sawma yawmi, har sai ya cika azumin ranar. Wa iza ahalla, idan yayi harama da haji, lam yarji, kada ya fasa, hatta yutimma hajjahu, sai ya cika hajjinsa. Wa iza dakhala fi tawafi, in ya fara tawafi zai yi bakwai, lam yaqta'ahu, kada i yanke, hatta yutimma subu'ahu, har sai ya cika bakwai din. Wala yanbaghi an yatruka shay'an min haza, kada mutum ya bar wannan, iza dakhala, idan ya shiga fi a cikin sa, hatta ya qadiyahu, sai ya cika shi daidai. Illa min amrin ya aridu lahu fihi mimma ya aridu linnasi min al asqami, sai dai wani abu ne ya bujiro masa, irin abin da yake bujiro mutane na rashin lafiya. Ka fara nafila na rashin lafiya ya same ka, to sai ka dawo ka rama. Allati yu'zaruna biha, wanda ake ba da hanzari idan mutum abin ya same shi. Wal umuri allati yu'zaruna biha, daga cikin al'amuran da ake ba mutum uzuri. Wa zalika anna Allah tabaraka ta'ala yaqulu fi kitabihi, domin Allah ta'ala ya ce a cikin littafinsa, wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr, har sai ya bayyana a ku farin zare daga bakin zare daga alfijir. Thumma atimmu siyama ila layli, sannan ku cika azumin ku zuwa dare. Fa alai itimamu siyami, da ka wajibi mutum ya cika azumin sa ko na farilla ko na nafila. Amma qala ta'ala wa atimmul hajja wal umrata lillah, haka nan Allah ya ce ku cika haji da umara zuwa ga Allah, dan Allah kenan, ku yi dan Allah, ku kuma cika haji da umara, kuma na nafila ko na farilla duk an ce a cika su.
Falau anna rajulan ahalla bil Hajj, da mutum zai harama da aikin haji ta ɗawu'an na nafila, wa qad qadal faridata, ya riga yayi na farilla, lam yakul lahu an yatruka al hajja, da haka bai kamata ya bar wannan hajjin ba, ba da an dakhala fihi, bayan ya shiga ciki, wa yarji'a halalan, ya dawo babu haji a kansa, min at-tariqi, ta hanyar dawowa gida. Kullu ahadin dakhala fi nafilatin, ga ka'ida nan, duk wanda ya shiga nafila fa alaihi itimamu ha, ya tsaya ya cika ta. Ko zikiri ka fara za ka yi kafa 100, to kakkai 50 ka ce ka fasa, cika 100n. Duk abin da ka fara da niyyar za ka yi adadi kaza, to kada ka yanke sai ka kai adadin. Iza da khala fiha, idan ya shiga ciki, kama yutimmul faridata, kamar yadda yake cika farilla, fa haza ahsanu ma sami'tu. Malik ce wannan shine mafi kyawun abin da na ji. Kai, Allah ya saka Maliku. Kaga yanzu wannan fatawa da Imam Malik ya aje mana shekara ta 1200. Yanzu in ba musulunci ba, ya za a je maka saƙo, saƙon yana nan a littafi har shekara 1200, kuma ka ɗauka ka karanta yau ka gane. Saƙo ne aka rubuta aka aje maka zuwa gare ka. Imam Malik ya rubuta wannan zuwa ga 'yan Najeriya, zuwa ga duniya baki ɗaya, ga abin da na ji daga annabi, ko ga abin da aka ji daga annabi aka gaya min, ga abin da aka ji daga fatoyin sahabbai aka gaya min, amana ne wannan tsakanina da Allah, in ƙarya nake Allah ya kama ni, ga saƙona. Ya aje mana yau shekara 1200, Allah bai goge saƙon ba, bai mantar da saƙon, bai share saƙon ba. Inda sharri ne da tuni an share shi, amma ga Allah ya aje shi har yau gashi. Yasa lokacin da aka rubuta Muwaɗɗa, ba wani littafi a duniya in ba Alƙur'ani ba wanda aka sai iwa muwaɗɗan nan. Shi sa sai Imamu Shafi'i ya ce bayan littafin Allah babu wani littafi a duniya a sahu daga Muwaɗɗa, ji Imamu Shafi'i. Saboda lokacin ba a ma haifi Bukhari ba balle ya rubuta Bukhari. Domin ai Imamu Bukhari ai almajiran Imamu Ahmad ne, shi kuma Imamu Ahmad almajirin Shafi'i ne, Shafi'i kuma almajirin Malik ne. To kaga lokacin da Imamu abin nan wato abin nan Imam Malik ya rayu, ba a ma haifi ma Bukhari ba, ba a ma haifi wanda zai haifi Bukharin ba. To shi yasa a lokacin ya ce ba littafin da ya kai Muwaɗɗa. Amma lokacin da aka rubuta Sahihul Bukhari aka tattara hadisai, malamai suka ce to in aka bi isnadi, ai shi Imamul Bukhari an tambaye shi wani hadisi ne a gurinka kake kiransa da silsila zahabiyya, wani hadisi ne a gurinka wanda ya fi kowanne inganci? Ya ce an Malik an Nafi an Ibn Umar. Ya ce hadisin da aka ce ga Maliku a ciki, shi kuma ya ji daga Nafi'u, Nafi ya ji daga Ibn Umar, Umar ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To nan gwal ne a jikin gwal, diamond ne a jikin diamond. Da Allah ya ba mu sa'a. Sai mu tsaya.